Kenan kun ga ya'yan uwa, wannan yana nuna mana idan mutum yana sallah, to abin da ake buƙata shine a kowace gaba cikin waɗannan gabobi na sallah na mutum ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, ko dai ya sa hannun sauta kafaɗinsa ko kuma ya sa santan ainihin kunnuwansa. Wannan babu laifi. Ana son mutum ya haɗa hannayensa kuma haka. Ba a son wajen ɗaga hannun ka dunkula hannu haka. Mun yi bayani a baya, ba yi da kyau ko ka dunkula hannu haka ko kuma ka baza hannun haka ka buɗe shi. Kaga duk Bahaushe dai ya san in kai haka wajen sallah kayi me kenan jama'a? Kaga kayi abin da bai dace ba. Domin duk Bahaushe in yi haka me yake nufi jama'a? To kaga kana gaban Allah kuma kayi dakuwa, kaga abu bai yi ba ƙwarai. Yawwa, akwai masu haka kuma. Ka gani? Kaga ba soja ba ne. Ka gani, balle ka ce za ka yi salo ko kuma za ka sara ma ofisanka. A gaban Allah ne, sallah za ka yi. Kaga ba sai ka yi haka ba, za ka miƙar da hannayen ne haka straight ya tafi sama haka. Ko dai santa da kunnuwanka ko santa da ainihin kafaɗinka. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sai malam ya ce gaba ta 87, wa yarfa'u yadayhi ahyanan. Wani lokacin sai ka ɗaga hannayenka, wani lokacin kuma sai ka sauke hannayenka. Ashe kaga lokacin da zaka tafi ruku'i, in ka ɗaga hannayenka yayi, in ma baka ɗaga hannu ba yayi. Misali, Allahu akbar, sai ka tafi ruku'i, babu laifi. Ko kuma sai ka yi kabbaran sannan ka ɗaga hannu, shi ma ya tabbata. Ko kuma sai ka fara ɗaga hannun, in ka ɗaga sai ka sauke, sai ka ce Allahu akbar, sai ka tafi ruku'i, yayi. Wannan sai ka tafi sujada. Wannan duk mun karanta shi a baya. Allah ka ba mu sa'a. Malam sai ya ce al-khururu alal yadaini, tafiya sujada ana tafiya ne akan tafukan hannu ba da gwiwa ba. Ya ƴan uwa, kafin mu je da nisa akan wannan gaba, malaman fiqh sun yi saɓani. Shin idan mutum yana sallah ya yi ruku'i ya gama, to yanzu zai tafi sujada. Jama'a da Allah muna tare? Muna tare jama'a? Yawwa, zai tafi sujada. To a lokacin da zai tafi sujada ɗin nan, shin da hannayensa ya kamata ya tafi sujada koko da gwiwansa guda biyu? Wasu malaman suka ce da hannaye ya kamata mutum ya tafi. Wato kenan idan kana sallah, shikenan yanzu ka ɗago daga ruku'i. Ba mun yi an yi ruku'i an gama ko jama'a? Mutum ya ɗago ya tsaya ya mai da hannunsa. Za a tafi ina jama'a? Za a tafi sujada ko? Yawwa. To wannan tafiya sujada ɗin, shin da hannu mutum zai tafi ko ko da gwiwansa guda biyu? Kaga idan mun ce da hannu ne, to kaga in mutum ya zo ya zai yi kenan? Kaga zai yi haka, Allahu akbar. Jama'a da Allah kun fahimta? Kaga idan da hannu kenan. Idan kuma mun ce a'a ba da hannu ba ne ba, da gwiwa ne, to kaga ga yadda mutum zai yi, Allahu akbar. Jama'a da Allah an gane? To wannan malamai sun yi saɓani akan haka. Waɗansu sun ce da hannu za a tafi, waɗansu kuma sun ce a'a da gwiwa za a tafi. To amma nan in ka kalla gaban da malam ya kawo maka, shi malam kai tsaye sai ya ce maka al-khururu, faɗuwa zuwa sujada, alal yadaini, akan tafukan hannu guda biyu. Kenan shi malam wata mazhaba ya zaba? Mazhaban tafiya da hannu ko ko mazhaban tafiya da kafa? Mazhaban tafiya da hannu. To kun ji shi wanda ya zaba. Amma ku fahimta yan uwa, a cikin malamai akwai masu fahimtar cewa lalle ana zuwa sujada ne da gwiwa ba da hannu ba. Kwarai da gaske, saboda sabanin malamai da ya gudana akan haka. Abinda kuma ya kawo sabanin shine kwanciyar raƙumi. Suka ce ya kwanciyar raƙumi yake? Domin manzon Allah ya ce fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kan mutum ya kwanta kamar yadda wato ainihin raƙumi yake kwanciya. Kenan idan zaka je sujada kan ka yi kamar yadda raƙumi yake yi. To kaga sai ka ce to yanzu hannaye biyu na mutum su ne ƙafafu biyun farkon raƙumi ko ko ƙafafun ƙarshe na raƙumi? Ba zai fashe mana bakin. Yanzu idan raƙumi na son ya je ƙasa, wanne yake fara miƙawa? Ƙafafunsa na farko ko ko na ƙarshe yake fara lankwashewa? Na gaba, na gaba su yake fara miƙawa. To yanzu duk kun yarda cewa mu ɗauki na gaba a madadin hannu na ɗan adam, ko ko mu ɗauki na gaba a madadin ƙafa? A madadin me? A madadin hannu. Kaga wannan a hankalce kenan. Sai yasa gaskiya ƴan uwa, mazhabar da ke cewa idan mutum zai tafi sujada Ya tafi da hannu, to wannan ya fi inganci. Eh, ya fi inganci sai ka miƙa hannayenka sama da mazhaban da ke cewa a tafi da gwiwa. Don haka shi Sheikh Nasiruddin Albani a cikin malamai yana daga cikin wanda suka tafi akan cewa da hannu ake tafiya. Amma Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen da ainihin Fadilatul Allama a Bin Baz su suna da fahimtar cewa da gwiwa ake tafiya. To amma shi Sheikh Bin Baz tawassada, shi yayi tsaka-tsakiya, ya zama intermediate. Ya ce idan ka tafi da hannu yayi daidai, idan ka tafi da gwiwa yayi daidai. Amma shi Sheikh Nasiruddin Albani kaulan wahidan kawai ya ce da hannu shine daidai. Sheikh Salih Al-Uthaymeen kuma ya ce a'a, da gwiwa shine daidai. To kaga Sheikh Bin Baz sai ya zama a tsakiya. Allah ya ji kansa da rahama. Eh, waɗannan bayan Allah ne sun yi wa musulunci hidima sosai. Ba kushe su zaka yi ba, ba aibata su zaka yi ba, ba zagin su zaka yi ba, a addu'a zaka musu, domin sun yi wa musulunci abin da wato ko digon dan bansa kai baka yi ba. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta musu. Domin cikin su ba wanda bai rubuta littafi ba. Ka gani yanzu ka kalli Sheikh Bin Baz, huwa rajulun a'ma amiya, wallahi alaji makaho ne. Kuma abin da zai burge ka game da Sheikh Allamatu Bin Baz, hai Allah, Allah mun roke ka, Allah ka azurta mu da zuciya irin na wannan bawan Allah. Wato abin da zai burge ka shine babban mutum ne, babban malami ne, shine shugaban ƙungiyar fatawa na Saudi Arabia gaba ɗaya. Standard Committee for Fatwa, he is the leader. Shine shugaban kwamitin fatawa na Saudi Arabia gaba ɗaya. Kaga ashe kuɗi ba matsalarsa ba ne. To amma ya yake yi? Lokacin da jama'a suka tara masa dukiyar sadaka, sai ya ce wannan dukiyar ta sadaka bai halatta ya ci ba, domin shi ba yi daga cikin alfuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, ba yi daga cikin mutanen da ya dace a ce sun ci zakka, domin yana da wadata, yana da hali, alhamdulillah. Wallahi jama'a, sai ya ce to a ɗebo wannan kuɗin, a yi odar littattafai, a nemo ɗaliban ilimi a kowace ƙasa a duniya, a je a raba musu waɗannan littattafan. Sannan wani lokacin a ɗiba kuɗin kuma a diba a ga wasu ɗalibai ne suke son karatu ba su da hali, sai ya sa a ɗiba wannan kuɗin a biya musu su ilimi. A duba a ga suwaye marayu, yaya suke rayuwa, ya suke cin abinci, sai ya ce a ɗiba wannan kuɗin a aika musu. Naira ɗaya baya taɓawa, riyal guda ɗaya baya taɓawa a cikin wannan kuɗin. To mu yau ka gani, mu yau za ka same mu muna malanta, muna da dukiya mai yawa, amma muna buƙatar muridan mu su kawo mana. Yana da wahala kaga shehi yayi sadaka, yana da wahala kaga shehi ya taimaka wa marayu. To kaga ina za mu ci gaba kenan? In akwai wanda zai taimaki jama'a, akwai wanda ya kai kamar shehi? In Malam Abubakar, shehi ba shi ke da aya ba, shehi ba shi ke da hadisan da ke kwadaitarwa akan taimako ba? To ya karanta hadisan, ya karanta ayoyin, ya ki aiki da su. To yaya za a yi sauran jama'a kuma su yi aiki da shi? Kaga dole ci gaba zai mana karanci matuƙa. To fatan mu Allah ta'ala ka azurta mu da zuciya irin na wannan bawan Allah. Allah ya ji kansa da rahama. To kaga Sheikh Bin Baz kenan. A ƙarshen rayuwarsa Allah ya kaddara masa ya zama makahu. Makahu ne, rajulun a'ma. Wallahi makahu. Dan haka idan yanzu zai rubuta littafi, yarsa ita take rubutawa, zai dinga mata dictation, tana written one by one. Yumli laha fataktub, zai dinga mata imla'i tana rubutawa. Ka kalla gani haka rayuwarsa ya kare. Kalli Sheikh Salihu Uthaymeen, littafan da ya rubuta ga sunan ba iyaka. Balle kuma shi Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama. Ka kalli asalin sana'ansa, sai da agogo, gyaran agogo, afwan, gyaran agogo. Na'am, duk kuɗin da ya samu a gyaran agogo baya zuwa wajen mai ragadada, wajen mai shayi ya ci kwai, wallahi tallahi baya haka. Kaga kai yanzu ka samu kuɗin ka gaba ɗaya sai ka je kashe a wajen mai shayi. In ka samu kuɗi kawai tunanin ka ka ɗinka riga. In ka samu kuɗi ka siya huluna. In ka samu kuɗi ka siya takalma. Idan an yi salari ƙarshen shekara an zo an yi menene ake cewa, Alhaji Tunamu, me ake yi a ma'aikatu a Disamba ɗin nan? Na? Optioning. Ka gani ka siya motoci saboda ka ga an banza. To shi ba haka yake yi ba. Sana'an da ya yi ya samu kuɗi, Malam Abubakar zai tafi kasuwa duka ya siyo littafai. Littafan da bayi da su kuma To akwai maktabatin zahiriya, sai ya zo ya roƙe su da Allah yana so su dan bashi dan makulli ya shiga ya dan yi karatu. Wata rana sai ya ga dare yayi, sai mai tsaron library ya ce, kai, ina ga alaga ta malam, zan dinga baka makulli. Sai ya ce to ba komai, zan dinga kula muku da shi. Dan haka yana kula musu da library kuma yana kwana a ciki yana karatu. Da haka ya gabatar da rayuwarsa har Allah ya ɗaukaka shi zama babban malami. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ka gafarta musu. To kaga ashe ba a samun ilimi sai an me, sai an dage, sai an sha wahala. Muna addu'a Allah ta'ala ka taimaka mana. To sai malam ya ce gaba ta 88, thumma yakhiru ila sujudi ala yadayhi, sannan sai mutum ya tafi zuwa ga sujada akan hannayensa. Ya da'uhuma qabla rukubatayhi, ka fara sanya hannayenka guda biyu kafin gwiwanka guda biyu a ƙasa. Bi hadha amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to da wannan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mana umarni. Wa huwa thabitu anhu min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa thabitu anhu, to wannan shine tabbatacciyar riwaya min fi'lihi sallallahu alaihi wasallama, daga aiki na fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa naha anin tashabbuhi, kuma Annabi yayi hani game da yin kamanceceniya bi burukil ba'iri, da kwanciyar ainihin raƙumi. Wa huwa innama, domin shi raƙumi ya khiru ala rukubatayhi allataini huma fi muqaddimatayhi, wato shi yana faɗuwa ne ala rukubatayhi, akan gwiwansa guda biyu, allataini, waɗanda su biyun nan, huma fi muqaddimatayhi, waɗanda su ne suke gaban ainihin kafafunsa. An gane ko? To shi yake fara faɗuwa da su. Don haka hadisin yana nuna kada mu yi koyi irin yadda raƙumi yake yi. To a bisa wannan zance ne waɗansu malaman sai suka ce to a cikin wannan hadisi akwai kalbu kenan, wato akwai me yake da suna juyewa, tunda manzon Allah ya ce fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kad mutum ya kwanta irin yadda raƙumi ke kwanciya. To kenan kaga idan an ce kad a yi yadda raƙumi ke kwanciya, to kaga kenan idan mutum ya zo zai yi sujada, to da me zai tafi kenan? Da gwiwa, ba da hannaye ba. Kun ji hujjar Sheikh Salih Uthaymeen, ya ce ya zama kenan a cikin wannan hadisi akwai inqilab ko kuma mu ce iddirab. Ya ce wa dhu ikhtilafi sanadin aw matni mutaribun inda uhailil fanni, a wajen Imam ainihin Albaikuni, Allah ya ji kansa da rahama. Jama'a da Allah kun gano inda abin ya dosa? Dan haka sai ya ce tunda Annabi ya hana, to kenan wannan yana nuna idan an zo za a tafi ruku'i ba da hannu za a tafi ba, da gwiwa za a tafi, domin Annabi ya hana irin kwanciyar raƙumi. To shi kuma Sheikh Nasiruddin Albani ya ce a'a, ba wani iddirabi a wannan hadisi, hadisi ne a fili, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fala yabruk kama yabrukul ba'ir, sai ya ce me? Wal yada yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara sanya hannayensa kafin ya sanya gwiwarsa guda biyu. Sai ya ce to idan ka ce akwai iddirabi, akwai cin karo, akwai duka da juna a cikin hadisin, to ai hadisin kuma ya fito karara ya ce wal yada yadayhi, mutum ya fara sanya hannayensa guda biyu qabla rukubatayhi, kafin ya sanya gwiwowinsa guda biyu. Jama'a da Allah an gane? Allah ta'ala ya samu dace. Saboda haka dai da waɗannan dalilai ɗan uwa muke tabbatar ma da jama'a wato ainihin abin da ne ya fi dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama shine in mutum zai tafi sujada ya tafi da ainihin hannayensa guda biyu. Idan mutum ya tafi da gwiwansa guda biyu shi ma yayi, duka ba wanda ya saba. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan malamin shi da ya tashi ya kawo hujjojin gaba ɗaya kuma ya warware su, ya kawo dalilan kowane ɓangare. Wato ainihin Al'allamatu bin Rushd yana da littafi mai suna Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Allahu akbar, sarki ya tabbata ga Allah. In dai a matsala ta fiqhu ne, to insha Allah in Allah ya taimaki mutum ya koyi waɗannan littafan, galibi ne in ka koye su min bidaya, min jildin ilal jild, daga bango zuwa bango, to ina ga insha Allah ina ga za a iya kiran ka Imamu Malikun zamaninka insha Allah. Saboda ita kanta wannan littafin ita ce curriculum a 200 level mustawa tsani a ainihin Jami'ar Islamiyya Madina. Ita ce littafi, ita ce syllabus ɗin da suke amfani da ita a matsalar da ya shafi fiqh.
Kaga aiko ƙarshe ne. Ka gani? Mu ko yanzu kaga a karatunmu ma na zaure da ake yi, ba ma a karanta Bidayatul Mujtahid. Abinda ake karantawa shine na farko, idan ka ƙare ƙawa'idi, sai a yi mai jama'a, sai Ahalari. In mutum ya ƙare Ahalari, sai Ishimawi. In ya ƙare Ishimawi, sai mai jama'a, sai matanin Muqaddimatul Iziyya. In ya ƙare Iziyya, to sai Risala. Kun gani? Kar ku manta akwai wasu kuma wato littafai ne na fiqhu amma a cikin waƙe, to su ma ana yin su. Kaga kamar me? Manzumatul Qurtuba, Qurtubi. Yaqulu ya hayal Qurtubi dari al-mubtaji mathubat al-ghaffari, bismil ilahi abda'ul maqala, fa minhu arjul afwa wal ifdala. Wannan su ne kaɗan daga cikin baitukan littafin. To kaga bayan wannan akwai Matnu Ashir, Matnu Ibn Ashir, shi ma fiqhu ne. Akwai Muqaddimatu Ibn Rushd, shi ma fiqhu ne, amma duka a tsarin waƙa. Akwai Misbahus Salik, shi ma kaga duka fiqhu ne, amma a tsarin waƙa. A waƙe malamin ya kawo. To shine ake karantawa a zaurukanmu. Bayan an kare wannan gaba ɗaya, sai matanin Risala. Bayan Risala sai Irshadus Salik, wanda ake kira da Askari. Bayan an kare Askari, to sai Aqrabul Masalik. To sannan sai a tafi Mukhtasar Khalil. Masu ƙoƙari ne ke karanta Mudawwana. Wani da ya zo Muktasar shikenan, an zo Lawali, an zo Sani. Dama menene Lawali, menene Sani? Wato shi Lawali da Sani din daga al'awwalu ne, Sani kuma daga athani na biyu. Ka gani? Al'awwalu a Warshu, in zaka ce al'awwalu, ya zaka ce? Al'awwalu. Saboda zaka yi nakalin hamza, zaka cire hamza ɗin nan, kamar da wasalin shi akan ainihin lamun din, lawwalu. Haka nan sani. To shi Lawali da Sanin nan littafai ne guda biyu na fiqh da aka yi sharhin Muktasar a ciki. Asalin sunan littafin shine Jawahirul Iklili bi sharhi Muktasarul Khalili, a mujalladi na ɗaya da na biyu. To wai mujalladi na ɗayan shine iyayenmu ke cewa Lawali, mujalladi na biyun shine ake cewa Sani. Kaga Lawali da Sani kenan. Allah ta'ala ya sa mu dace. To kaga duk karatun fikihun ainihin wato mu a nan West Africa baya wuce wannan. Zaka ga ba a karanta Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Allah ta'ala ka sa mu dace. To da zaka tsallaka kuma ka tafi mazhaban Hanabila, to su kuma littafin da suke karantawa shine Alkafi na Ibnu Qudama al-Maqdisi. To sannan akwai littafin da shi kuma yana tafiya ne akan fiqhul muqaran, shine littafin Al-Mughni Ibn Qudama al-Maqdisi din shi kansa. To ka gani akwai aiki. Allah ta'ala ka sa mu dace. Dole ne ƴan uwa sai mun dan miƙe sosai, an rage bacci, an rage kasala. Duk kuɗin da ka samu ka ɗiba ka kai hidimar littafai da shi, musamman ga ɗaliban ilimi. Kai da baka da halin karatu, to me ya kamata ka yi? Allah ya hore maka, to sai ka duba ga wasu ɗaliban ilimi ne ke buƙatar littafai, sai ka aika Kano, ana samun sa da sauƙi, ba su da wani wahala ƙwarai da gaske. Yanzu da Allah ya sa akwai wanda ya karanta law a nan, duk littafin law in zaka siya, nawa kake ga ake sai da shi? Duk wani littafi na law, kowane irin aspect of law mutum ya karanta, civil law, criminal law, constitutional law, any aspect of law, littafansu gaba ɗaya zaka ga Alaji yana da me? Yana da tsada. Haka nan duk littafin da ya shafi medicine, duk littafin da ya shafi likitanci, any aspect of medicine, medical doctor ne mutum na ido, gynec doctor ne na haihuwa, dentist ne na haƙori, kowane ɓangare za ka samu littafansu na da matuƙar tsada. Da za ka siya littafi ɗaya, to ka zo ka ce za ka siya littafin fikihu, to wannan kuɗin da ka siya littafi ɗaya, to insha Allah zai siyan maka littafin fikihu masu yawa. Wallahi ina faɗa maka, yanzu shaddanka da ka siya 70,000, da za a ɗauko 70,000 ɗin nan, to duk littafan nan da na lissafa, Malam Abubakar, to duka 70,000 zai siye su. Wallahi Alhaji, duka 70,000 zai siye su. To Ahalari nawa suke, Malam Abubakar? Ahalari nawa ne? Ishimawi nawa ne? Izziya nawa ne? Risala nawa ne? Askari nawa ne? Lawali da Sani duka nawa ne? In ya yi tsada ne ba dudu 5,000, in ba ya yi tsada kenan ba. That means to tell you 70,000 can buy a huge amount of books Islamically. To amma ka kalla, sai shaidan ya ta nuna mana cewa in mutum ya haka zai talauce. Ash-shaydanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Wallahi tallahi, sai kaga mutum yana zaune kawai ya aika an siyo mashi Wato wata ƙatotuwar mota na 20 miliyan, a daidai lokacin da bai iya cire 5 miliyan ya gina masallaci ba. Kuma ana nan a wayi gari wannan motar ta sanadiyar mutuwanka. Ana nan ana zaune, wani zaka samu kafet ne kawai da za a shimfiɗa a falansa zai ba da a siyo na 1 million, a daidai lokacin da a masallaci ana buƙatar fi sabilillahi, ɗaliban ilimi suna buƙatar su yi karatu, duka duka bai wuce 200,000 ba, amma shaidan zai hana ka. Amma da za ka yi kuma za ka dinga ganin buɗi da haske a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yan uwa, hanyoyin aljanna suna da yawa. Allah ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin. Su wane ne? Alladhina yunfiquna fi sarra wad dharra wal kadhibina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga ba a samu aljanna sai an ciyar, kuma ciyarwan ba wahala. Nan da nan ɗan abu kankani in kai sai Allah ya sa maka albarka. Kuma ba wani abu wanda nan da nan ake samunsa a duniya irin hidima na addinin musulunci. Allah ka auna da kyau ka gani shekara nawa yanzu kana neman kuɗi. Allah ka auna da kyau ka gani shekara nawa kana rikici da kasuwa, kuɗin ya samu. Amma yau da a ce kullum sai ka koyi kalma ɗaya na Alƙur'ani, ya ka gani? Alhaji, ya ka gani? Wata guda, wallahi wata guda ba kaga kana da kalmomi 30. Fatan mu Allah ka shiryar da mu, Allah ka haskaka mana. Da sai malam ya ce gaba ta 89, fa idza sajada, idan mutum ya sujada, wa huwa rukunun, sujada din na rukuni ne, i'tamada ala kafaihi, ana buƙatar mutum ya dogara akan tafukan hannunsa guda biyu, wa basaqahuma, kuma ya shimfiɗa su, wa yadummu asabi'ahuma, sannan ana son ya haɗa 'yan yatsunsa a waje guda. Ya dummu dummu a nan lokacin da ka haɗa su ka shimfiɗa su, to sai ka haɗa su haka, ba wai a lokacin da kai sujadan ba kuma kai haka ka buɗe su haka, a'a, ana son ka haɗa su haka ka dunkule su, ba kuma dunkulewa na haka ba, mutum ya yi sujada kuma ya yi haka, eh a'a, wannan ba haka ake nufi ba, ana nufin ka haɗa su haka ka matse su waje guda. An gane ko? Wa yuwajjihuhuma ila alqibla, sannan ka fuskantar da su su kalli alqibla. Sannan gaba ta gaba, wa yaj'alu kaffaihi, kuma ka sanya 'yan tafukan hannunka har zuwa mankibaihi, daura da ainihin kafaɗinka a lokacin da kai sujada, sai ka sa su daura da kafaɗinka. Wataratan, a wani lokacin kuma ya ja'aluhuma har zuwa udhunaihi, mutum ya sanya su daura da kunnuwansa. Zan nuna mana shi a aikace insha Allah, Allah ya sa mu dace. Wa yarfa'u dhira'aihi, ana son ka daga zira'inka ka san galinka daga nan nan, daga nan zuwa nan, ana son ka daga shi haka, ka ije shi haka. Ba a san in ka zo sujada ka shimfiɗa su haka, a'a, ba a san haka, wannan ba yi da kyau. An gane ko? Wala ehem wa yarfa'u dhira'aihi, ana son ka daga zira'inka daga ƙasa, ka kafa hannayenka haka, anil ardi, daga ƙasa, wujuban, wannan wajibi ne, dole ne mutum ya haka idan zai yi sallah. Wala yabsutuhuma basdal kalbi, kar ka shimfiɗa su kamar yadda kare yake shimfiɗa wato hannayensa haka. Kaga kare in ya zo kwanciya kaga yadda yake yi. To kai musulmi in ka zo za ka yi sallah to ba a so kai haka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa yumakkinu anfahu, ana son ka kafa hancinka, wa jabhatahu min al-ardi, da goshinka akan kasa. Wa hadha rukunun, wannan rukuni ne. Wa yumakkinu aidan rukubatayhi, ana son ka tabbatar da gwiwowinka guda biyu su tabbata akan kasa har wa yau. Gaba ta 97, wa kaza atrafu qadamaihi, haka nan yan yatsun kafafunka su ma ana son ka kafa su haka, eh, ka kafa su haka akan kasa. Zan nuna mana shi a aikace insha Allah ta'ala. Na'am, to sai malam ya ce gaba ta 98, wa yunsibuhuma, sannan ana son ka kafa su su zama a tsaye. Wa hadha kulluhu wajibun, to wannan bayanin da ka ji gaba ɗaya wajibi ne, dole duk yanda aka ambata maka dole ka yi su. Dole ne ka tabbatar da goshinka da hancinka akan ƙasa, dole ne ka kafa gwiwowinka akan ƙasa, dole ne ka kafa 'yan yatsun kafafunka akan ƙasa, kuma dole ne ka tsaida su su tsaya kyam, ba ka kwantar da su ba a lokacin da kake sujada. Sannan 'yan uwa, gaban mu ta 99, wa yastaqbilu bi atrafi asabi'ihi mal qibla, sannan 'Yan yatsun ƙafafunka kuma, farkon 'yan yatsunka ana son ka fuskantar da su gaba ɗaya, su ma su kalli alƙibla. 'Yan yatsun hannayenka su kalli alƙibla, 'yan yatsun ƙafafunka su ma su kalli alƙibla. Sannan sai gaba ta 100 daidai, wa yarussu aqibaihi. Allahu akbar. Eh, ana son mutum ya russu aqibaihi, wato mutum ya daidaita kafaɗansa. Eh, ba a san da kake sujada kafaɗanka haka ya haka, ka ɗaga wannan, ka ɗaga, a'a, ana son ka daidaita shi daidai wa daida, shi ma ya samu sahu. Rassa ya russu rassan, ai saffa ya sufu saffan, ya daidaita kenan, ka daidaita shi, kafaɗin naka ya daidaita, wani bai gaba ba, wani bai yi baya ba. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya mana taimako. Saboda haka ƴan uwa, kun ga ga yanda abin yake da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, yanzu za mu tafi sujada. Da fatan jama'a ana gani ko? Eh, na tabbata mai kallo na shi ma yana ganin mu insha Allah. Na'am, yanzu mun dago daga ruku'i, za mu tafi sujada. To kad a manta, malamai sun yi saɓani akan cewa da hannu za a tafi koko da gwiwa. Idan da hannu ne ko da gwiwa, duk mun yi bayani a baya. To mu ɗauka cewa da hannu shi yafi inganci. To kaga sai ka ce Allahu akbar, kaga ka ɗaga hannu da kabbara tare, babu laifi. Na biyu, za ka iya sa hannunka sai daura da kafaɗinka, Allahu akbar, kaga yayi. Sannan za ka iya sa shi kuma daura da center to your ears, center da kunnuwanka haka, Allahu akbar. Sannan abu na biyu, za ka iya yin kabbaran sannan sai su su biyo baya. Misali, Allahu akbar. Jama'a, da Allah kun fahimta? Ko kuma za ka iya fara daga hannun sannan sai kabbara biyo baya, Allahu akbar. Jama'a, da Allah an gane? Yawa, duk wanda mutum yayi yayi. To lokacin da ka zo sai ka ije hannayenka haka. To kun ga abin da malam yake cewa, waɗannan hannayen naka guda biyu ka haɗa su, ka matse su haka, ka matse su, shine gwammu a nan. Kaga sai ka shimfiɗa su haka. Kaga yanzu kowanne daga ciki yana kallon ina? Yana kallon alƙibla. Kaga su gasu. Kar ka yi haka, kar ka yi haka, kar ka yi haka. Gayu mutanen Allah, ka san mutum yana sujada, shi wai baya so kayan da ya sa su yi datti. Dan haka in ya zo sujada, kaga yadda zai yi. Allahu akbar. Ku kalli bayan na ku gani, bari juya muku baya. Allahu akbar. Yawa, kaga gayu mutanen Allah, Allah ya kyauta. Da Allah jama'a, ana haka ko ba a yi? Wallahi tallahi ana yi. In dai za ka shiga cikin gari, to za ka ga sallah kala kala. Wani in ya kare sallan ma ka ce aka makalla da Allah sallan nan naka nawa za ka siye ta? Insha Allah sai ka ji ya ce maka bai buƙata, ba zai iya siya ba saboda ba ta yi ba. Sai sa kaga za ga mutum ya gama sallah kawai a kifa mai sallarsa a fuskarsa. Allah ka kare mu. Saboda haka ƴan uwa, kun ga yadda abin yake. Malam ya ce ka tabbatar da hannayenka haka, gwiwanka ya tabbata a ƙasa, ka gan shi gashi gashi ya tabbata. Sannan ƴan yatsunka na ƙafa ka gan su gasu, ka haɗa su haka, su ma su tabbata a ƙafa, ka gani? Kar ka ije wannan haka ko kai wannan haka, a'a, ana son ka haɗa su haka. Eh, to sai ka tafi sujada. Kun gani jama'a? To ba a son wajen sujada mutum ya buɗe kafarsa haka. Wani ma za ka ga yana sujada sai ya haka. Kaga wannan sallan ta zama wasa kenan. Allah ya kyauta. Wani kuma ka ga ya haka. Wani kuma a'a, gaba ɗaya kawai haka zai yi shimfiɗa kafafun. To wannan ba a son haka, ana son ka haɗa kafafun haka. Jama'a, da Allah kuna gani? Ana gani jama'a? Ana gani da kyau? To kaga yadda za ka haɗa su gaba ɗaya. Kaga yanzu duka kafafun gaba ɗaya suna kallon alƙibla. Ga gwiwanka kuma shi ma ka haɗa shi, ka haɗa shi, shi ma yana kallon alƙibla. To nan zira'inka, elbow, to ba shimfiɗa su za ka yi a ƙasa ba, a'a, sai ka kafa su haka. Eh, to a nan kana da zaɓi, za ka iya ije hannayenka daura da kafaɗinka nan, kaga haka kenan. Sannan za ka iya ije shi kuma daura da kunnuwanka, kaga haka kenan. Jama'a, da Allah an gane? Yawwa. To kaga duk wanda kai yayi. Sannan goshinka da hancinka ana son ya tafi ƙasa, ka ije shi da kyau haka. Kar mutum kawai ya ije goshin haka ya haka, ba hanci.
Kaga baka sa hanci ba, sujadan ka bai yi ba. Allah ta'ala ka ganar da mu, Allah ka taimaka mana, Allah ya mana taimako. To yanzu kun ga mun yi daidaituwa, mun yi sujada kenan. To yaya daidaituwa yake a sujada? To wannan darasin mu na gaban Allah ya so ya yarda, ya ake dagowa daga sujada, in an dago daga sujada ya za a yi? To wannan darasin mu na gaba insha Allah ta'ala za mu tattauna akan wannan. Da fatan abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ta'ala ka gafarta mana. Yan uwa, za mu dakata haka insha Allah ta'ala, sai idan Allah ya kai mu darasin mu na gaba. Allah ta'ala ka zafi mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu na yi asa a duniya da lahira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. To yana ga sai a kira sallah.